Cikin fitina da tashin hankali. Ina cikin matsala gagaruma. Sabo, na aikata abubuwa marasa kyau a rayuwata. Sabo, yanzu gashi ƙarshe na yana nema ya zama wani iri. Babu abin da yake damuna irin wannan layar da aka neme ta aka rasa a jikina. Kuma babban tashin hankalin shi wannan bokan, wannan bokan, wannan bokan, Allah tsine masa albarka. Wannan bokan ya muna aiki. Yanzu gashi na tuba, na je a cire min ita. Sabo, bokan nan ya faɗi ya mutu, babu wani wanda zai iya cire mini wannan laya daga jikina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga abin da muke gaya maka kenan. Abin da muke gaya maka kenan tun farko ka ƙi ji. Kai kunnen uwar shegu da mu. Yanzu gashi me amfanin wannan rayuwar? Ba yanzun ake ji ba, ƙarshen. Me ƙarshen ka?
To Sabo, Sabo, Allah ya sani. Allah ya sani a baya kun iya bakin ƙoƙarinku. Amma ba na jin abin da kuke faɗa. Ita kuma shari'a, Allah ya taimake ni, shari'a ta zo mini. Wallahi tallahi duk abin da na yi, duk abin da na yi wanda yake ba daidai ba, ba na fatan in mutu ina ci gaba da yinsa. Sabo, ni babban burina, babban fatana, Allah ya karɓi wannan tuban nawa. Allah ya karɓi wannan tuban nawa. Allah ya sa dukkanin wani abu da na aikata mara kyau. Sabo, ina roƙon Allah. Allah ya yafe mana, ya yafe dukkanin musulmai. Ayyo Allah na. Alfarmar sayyidina Rasulullahi
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallama. Wallahi tallahi Sabo, na yi tuba, tuba na haƙiƙa. Wallahi ba zan ƙara koma abin da nake yi ba. Wayyo Allah na.
To, ba zan ƙi taka ba. Tunda ka sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ciki ka yi tawassuli da shi.
Sallallahu alaihi wasallama.
Allah zai iya yafe ma dukkanin kurakuranka. Amma fa ka sani wannan laya har yanzu tana jikinka. To amma ka je asibiti?
Na je asibiti. Ai da aka ce bokon ya mutu na je asibiti, likita duk sun dudduba. A nan fa aka samun ita, likita duk ya duba, wallahi tallahi duk ya duba, a rasa inda layin nan ta shiga a jikina. Wayyo Allah na.
Ka tabbatar ka nuna masa inda aka sata?
Na tabbatar, kaga nan wallahi wallahi Sabo a nan aka samun ita, amma gaba ɗaya ni ko alamar ta ma bana ji. Sabo, ku tani da addu'a, Sabo. Ku tani da addu'a, kawai ku tani da addu'a. Ku tani da addu'a Allah ya yafe mini. Wayyo Allah na. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kalamun yaƙin, kalamun
Umma, wai menene ke damun Ladi? Kwana biyu ta canza gaba ɗaya kamar ba ita ba, lissafi na gaba ɗaya ya kwance, wai me ke faruwa da ita? Tana min wani magana. Gaba ɗaya na kasa gane kan maganar. Kuma gashi ta canza min, ban san me ke faruwa ba.
Wannan dogon labari ne akan abin da yake damun Ladi. Kuma zancen ya fi ƙarfin kunnenki.
Ya fi ƙarfin jin kunne na, mama.
Tabbas ya fi ƙarfin jinki. Ki bar zancen nan, ki je gida. Na gode da kula da kika nuna wa Ladidi. Allah ya saka miki da alkhairi. Ki je gida, Allah ya tsare. Na gode da kulawar da kika ba ma Ladi. Na gode. Allah ya miki albarka.
Kalamun yaƙin, kalamun yaƙin, kalamun yaƙin, kalamun yaƙin, kalamun yaƙin. Indai akwai shi akwai tsoron
Alo.
Yawa, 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 halo?
Ha?
Ah, ina mai wayar?
Mai wayar ya mutu.
Eh?
Kuma mahaifina ne.
Ya mutu?
Ni ne na gaje shi akan dukkan harkar da yake yi.
Kaga da Allah idan kuna tare da shi ka gaya masa ɗan Ladi ne yake son zai magana shi dan Allah.
Ƙwarai kwa ya mutu. Kuma ni ɗansa ne. Na gaje shi a bisa abin da yake aikatawa.
To kaga aiki ya muni ya sa min laya a jikina tunda kai ɗansa ne ai ya bar malakanin nan. Da Allah zan zo dan Allah dan Annabi so nake a cire min ita, ta dame ni wallahi. Wallahi ta daman, ta hana ni sukuni.
Wannan zancen naku ne, kuma ya mutu da zancen ku.
Eh?
Ni ban san yadda ake haɗa wannan laƙanin ba, ballantana na iya warware shi.
Ban gane abin.
Ban san yadda ake haɗa shi ba, ballantana kuma na warware shi.
Da Allah, dan Allah kaga da Allah karmi haka da kai.
Kaga, kada ka ɓata min lokaci, ina gabatar da ayyukana.
Da Allah
Kurr ra a.
Jin sayin da zan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu wannan mutumin ya mutu. To wannan abun ina ganin ni ba bana jin ta ba. Ko asibiti zan ci. Ƙaranci asibiti.
To malam gani.
To dama a gaskiya tsakani da Allah na kirawo ka ne saboda nasiha da zan yi maka, saboda ta'aziri da nake so zan yi maka, ni ma zan yi wa kaina. Amma ban kirawo ka saboda tozalta ko cin mutunci ko nuna baka isa ba, ko kuma dan kana kan wata mummunan hanya ni ina kan shirya ba. Ba wannan ce ta sani kiranka. Irin tafarkin da mahaifinka yi ba tafarki ne wanda yake na daidai ba. Bokanci ba hanya ce ta shirya ba, hanya ce wacce ake yin faɗa da Allah, hanya ce wacce ake yin faɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hanya ce wacce ake yin faɗa da addinin musulunci. Inda musulunci yayi kwata-kwata bokanci bai wannan wajen ba, domin inda ya fi haɗari Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa a cikin littafinsa mai tsarki yana cewa wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihira wa ma unzila 'ala al-malakaini bi babil haruta wa maruta. Allah tabaraka wa ta'ala a cikin suratul Baqara yana ambata mana cewa Annabi Sulaiman bai kafirta ba, shaydanu ne suka kafirta, yu'allimuna an-nasa sihira, suna koya mutane sihiri. To tsakani da Allah, abin da kake aikatawa ko kuke aikatawa ko mi irin sana'a kai ke aikatawa na sihiri ko dabu, to ya ci karo da ayar Alƙur'ani. Mutlaƙan kafirci, mutlaƙan kafirci, kuma babu abin da za a samu a duniya ya zama ya biya buƙatar a rasa imani, babu shi. Sannan ma kuma a cikin sana'a irin wannan taku, ina ci gaba yake a cikinta, kuma wace duniya ake samu? A wace duniya ce ka ga cewa ga wani boka ya wuce gaba a cikin sha'anin mutane? Babu. In ka kula irin sutura da take cikinka, ai ba irin sutura ce ta dukkanin mutane ba ma ga baki ɗaya. To ni da abin da nake gani, ka karɓi wannan nasiha ta, ka dawo kan hanya da abin da ka yi a baya. Afallahu amma salafa, Allah Ubangiji ba zai shaurare shi ba. Da ka yau in ka ce ka tuba, Ubangiji zai wanke maka duk wani zunubinka abin da ka aikata a baya, kuma haka zai fiye maka kyau. Wannan shine abin da isa na sa a kiranka. Idan Dan Allah ya saka ji abin da na gaya maka.
To na ji, ina nan akan bakana, sai dai ko in nan gaba ina da rabon shiriya.
Amma yanzu sai na cimma muradaina.